نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na tauhidi a cikin wannan littafi na Jami'ul Mutuni fi Tauhid wal Aqidati, yau za mu shiga littafi na biyar. Littafi na farko shine Kitabu Tauhid. Littafi na biyu shine Kashfu Shubahat. Littafi na uku shine Al-Usul Thalatha. Littafi na huɗu shine Al-Qawaidu Al-Arba'a. To littafi na biyar, Masailul Jahiliya. A cikin wannan littafi na Masailul Jahiliya, malam ya yi ƙoƙari ne ya bayyana mana ko ya kawo mana ko ya kwatanta mana halin da ake a ciki kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutane suna cikin jahilci, suna cikin katobara da taɓargaza da shirka kala-kala da bid'a kala-kala da son zuciya da kisan kai da ta'addanci da mugayen ɗabi'u. Shi yasa Allah ya dunkule su ya ce jahiliya. Aka dangana su zuwa ga duk abin da suke yi akan jahilci da rashin sanin girman Allah da rashin sanin girman dokar Allah da rashin sanin girman shari'ar Allah. To waɗannan ayyuka na zamanin jahiliya kashi uku ne. Akwai waɗanda munana ne, su ne malam zai mana bayanin su a nan. Akwai waɗanda kyawawa ne, duk mai hankali yana yaban irin wannan halin, kamar gaskiya, kamar amana, kamar kyauta, kamar jarumta. Na ɗabi'u ne masu kyau da kowane zamani, kowane addini, kowace al'ada tana yaban mutumin da yake da irin waɗannan hali. To Annabi alaihi salatu wassalam a cikin waɗannan halaye nasu, duk hali mai kyau to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa ƙwarewa a kansa, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa amana, ya fi kowa mutunci, ya fi kowa tausayi, ya fi kowa rahama, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa son alkhairi, ya fi kowa taimako. Innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa tu'inu ala nawa'ibil haqq wa taksuwal ma'dum fala yukhzika Allahu abada. Nana Khadija, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya je kogon Hira ya dawo, ya ga mala'ika da ya zo yake gaya mata abin da ya gani, ta ce fala yukhzika Allahu abada innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa taksuwal ma'dum ko wa tuksibul ma'dum wa taqrid dayf wa tu'inu ala nawa'ibil haqq. Duk wasu ɗabi'u masu kyau da ake a zamanin manzo Allah ya kwashe su gaba ɗaya, yana da su alaihi salatu wassalam. Shi sa na Khadija ta siffanta shi da siffofi shida da ya ce abin da ya gani ya bashi tsoro. Ta ce Allah ba zai cuce ka ba, kuma Allah ba zai bari a cuce ka ba, kuma Allah ba zai kaskanta ka ba, Allah ba zai wulaƙanta ka ba, saboda tasilur rahim, Kai mutum ne da aka yi maka shaida mai zumunta, mai sada zumunta. Kaga ashe tun a zamanin jahiliya ana yaban mutumin da yake da sada zumunta. Wa taksibal ma'dum, marashi in ya zo ya sallama kakan ɗauka ka bashi. Wannan ɗabi'a ce ta kyauta da taimako da agaji, manzo Allah ya shahara da ita. Wa taqarid daif, idan baƙo ya zo ya sauka a gidanka kana bashi abinci, ka bashi guziri, kai murna da zuwansa, kai farin ciki da zamansa, kuma kai baƙin ciki da tafiyarsa. Wannan ɗabi'a ce ta girma. Abin nan, wa taqarid daif wa tu'inu ala nawa'ibul haqqi, duk wani mutumin da ya zo da harka ta gaskiya kana shiga a yi da kai. Wanda ya zo ba shi da riga kakan cire rigar kama ka ba shi yasa. Waɗannan ɗabi'u guda shida na Khadija ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shaida cewa ya fi kowa fice a cikin su. Kaga waɗannan su ne abubuwa masu kyau da ake a zamanin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fice a kansu. Lokacin da Jibril ya fara masa wahayi, ai ya tara mutane domin ya sanar da su shi waye. Kafin ya gaya musu shi waye, sai da ya tambaye su, a gurinku ni waye? A gurinku ni waye? Suka ce kai mai gaskiya ne, kai mai amana ne, innaka sadiqun amin. Yace in nace akwai bayan garin nan akwai wata bataliya tana nan tana shirin kawo muku farmaki, za ku shirya ku ɗau mataki? Suka ce da gudu. Yace saboda me? Suka ce lan nattahimuka bil kazib, ba mu taɓa tuhumarka da ƙarya ba. Sai ce to inni rasulullahi ilaikum. Da ba shi da wannan sifa ba za su karɓa ba. Yanzu kawai mutumin da bai da gaskiya, bai da amana, bai da tausayi, bai da zumunta, bai da kyauta, bai da jarumta, bai da san jama'a, ya zo ya ce shi annabi ne? Kun gane? Ashe halin kirki yakan taimaka wa mutum wajen isar da saƙon da yake so ya isar. Idan kai malami ne mai gaskiya, mai amana, mai tausayi, mai rama, sai an fi karɓan saƙonka fiye da wanda bai da waɗannan halayen. A ka to ka cuci mutum kuma ka masa wa'azi, ko ka ci mutuncin mutum ka masa wa'azi, wanne zai ɗauka daga ciki? Cin mutuncin zai rama ko wa'azin zai karɓa? So da haka Annabi alaihi salatu wassalam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Waɗannan ɗabi'u da yake da su masu girma, kuma Allah ya yabe shi a kansu, kuma ya ce inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq makarimal akhlaq. An aiko ni ne dan na koyar da halaye masu kyau, ɗabi'u masu kyau. Duk wani abu mai kyau da ake yi, manzo Allah ya zo ya tabbatar da shi. Duk wani abu da ake mara kyau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya kawar da shi. Duk wani abin da ake mai kyau amma ba ta hanyar da ta dace ba, to manzo Allah zo ya gyara mana zaman yadda za a yi shi. Kamar misali mai ƙarfi, ai ƙarfi abu ne mai kyau, amma wani sai amfani da ƙarfinsa yayi mai yayi zalunci. To sai a zo a ce ƙarfinka ba na zalunci ba ne, ƙarfinka unsur akaka zaliman aw mazluma. Kai mai ƙarfi, kai mai iko, kai lauya, kai mai gwamnati, kai mai faɗa a ji, taimaki ɗan uwanka in yayi zalunci, taimaki ɗan uwanka in an zalunce shi. Suka ce ya Rasulallah, mun san yadda za mu taimaki wanda aka zalunta, amma wanda ya zalunci shi wanda taimako za a yi masa? Ya ce a hana shi, a tsare shi, a yi masa wa'azi, a faɗakar da shi. Zai yi zalunci ka ce bari ba kyau, ai ka taimake shi. Ko kuma da yayin sai ka je ka kwato ma mutumin da ya zalunta haƙƙinsa ka bashi. Shi a zahiri zai ɗauke ka maƙiyi, amma kuma a haƙiƙanin al'amari ka taimake shi ne, don ka raba shi da nauyi tun a nan duniya kafin a je lahira. To wannan unsur akaka zaliman aw mazluman, duk duniya da ta tsaya akan wannan da an zauna lafiya. Wanda zai zalunci a taka masa burki, wanda aka zalunta a taimake shi. Zaliman a taimake shi, mazluman a taimake shi, to duniya ta zauna lafiya. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama duk rigimar nan da ake a duniya ya ware ta da kalma biyu: unsur akaka zaliman aw mazluma. To yanzu duniya daga zalim sai mazlum. To shi zalim ba mai taimakon sa ya hana shi zalunci, mazlum ba mai taimakon sa ya hana a zalunce shi. Ashe da an hana mai zalunci yin zalunci kuma an karɓo haƙƙin wanda aka zalunta an bashi, ina sauran rigima? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo wa innaka la ala khuluqin azim. Wani yana da kyauta amma yana israfi, sai a ce wala tusrifu, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Akwai wanda zai yi bako ɗaya sai ya ce a yanka masa raƙumi 100, Feɗe raƙuman, a shimfiɗa fatar tun daga inda ya taho ya tako fata ya zo hannan, duk bai fiye ci tsoka 10 ba, amma saboda alfahari da kuɗi. A zo biki ga wani yana jin yunwa, a falle dala a dinga liki, a falle yan dubu dubu, yan ɗari biyar biyar, yan ɗari biyu, yan ɗari ɗari, yan goma goma, ana liƙawa a goshi suna zubewa a ƙasa, ga wani can yana jin yunwa. Shi sa wani da aka zo bikinsa, wani mai kuɗi sai ce na san za ku yi min hidima saboda kuɗi na, saboda alaƙata da ku. Wani zai kashe kuɗi ya yo jirgi ya zo inda nake, wani zai kashe kuɗi ya zo inda nake domin ya zo ya min liki, wani ya zo don ya min farin ciki, wani ya taya ni. Ya ce to ga akawun na buɗe, duk abin da zaka bani ku saka a ciki. Da aka dinga zuba kuɗi sai da aka saka a naira abin nan miliyan 2,000. 2,000, 2 biliyan. Sai ce to waɗannan a tafi aje a yi rijiyoyi, a je ƙauyuka a gina makarantu, a je a ɗauki nauyin yara su je su karatu. Duk fa a banza za a kashe waɗannan. Akwai wani guri da aka taɓa gayyata mu za a yi wata walima a wata jiha, aka ce mana kawai baƙin da za su zo hotel ɗin da aka kakkama musu da hidimar da za a yi musu, kawai iya wannan miliyan 500 aka ware baƙin kawai da za a yi. Yanzu wannan da ya dakatar da su kowa zauna a garinsu, waɗannan kuɗin a je a taimakawa masu jin yunwa, a taimakawa masu marasa lafiya, a taimakawa yara su samu admission su je su karatu. Yara nawa za ka kai jami'a har su gama karatu da wannan kuɗin? So da haka annabi sallallahu ya zo ya hana israfi, kashe kuɗi ba dalili. Idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. An hana ƙwauro, an hana almubazziranci. Wala tubazzir tabazira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Waɗannan matsaloli matsala ce 120 abubuwan da mala ya kawo, kuma ya kafa hujja da ayoyi guda 70. Ya kafa hujja da ayoyi 70 ya fito maka da cewa ga wani abu da ake yi da waɗanda shari'a ta zo ta hana, saboda in ma kaga ana maimaita irinsa kakka yi kai. To a cikin waɗannan matsaloli da malam ya kawo, ya kira shi masail. Idan an ce masail ana nufin su'al ko ƙadiyya ko mushkila, wani abu da ake son a tattauna, wata matsala da ake son a tattauna ko a warware ko a fahimta ko kuma a aiki da ita. Matsaloli da ake da su a musulunci kashi uku ne. Akwai masail mas'alatun muttafaqun alaiha. Akwai matsalar da malamai suka yi ittifaki babu saɓani akan wannan abin halal ne ko wannan abin haram ne. Akwai mas'alatun mukhtalafun fiha. Akwai matsalar da malamai suka yi saɓani, wani ya ce a yi ga dalili, wani ya ce ka a yi ga dalili. Akwai kuma mas'ala ijtihadiyya. Asalin mas'alar ma ba ta da nassi, ba daga fahimtar nassin aka samu matsalar ba, a'a ba ma ta da nassi. Yanzu ijtihadi ake wajen tabbatar da ita ko kore ta. To masu ijtihadin wani sai ijtihadi ya riskar da ita zuwa ga abin da ya kama da halal, saboda ya ga ta yi kama da halacci ta wata fuska. Wani kuma ijtihadinsa ya kalle ta a matsayin matsala ce da bata dace ba saboda ta yi kama da wata matsala da aka haramta. Alhalalu bayyin wal haramu bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Halal a fili take kowa ya santa, haram a fili take kowa ya santa, amma akwai matsalolin da sai an yi ijtihadi wajen riskar da su da halal ko riskar da su da haram ko kuma shiru a kansu. Akwai mas'alatun mansusun alaiha. Akwai mas'alar da ita kuma ƙarara ga nassinta ga dalilinta ga hujjarta a fili, ba ta buƙatar wani malami sai ya ijtihadi ko sai ya karantar da kai daga alƙur'ani kai tsaye ko daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa kowane babi ka shiga zaka ji an ce masail. Misali, in ka shiga nahawu zaka an ce masailul i'rab, masailul sarf, masailul balaga, masailul qira'at. Akan abin nan in ka shiga nahawu akwai masail na i'rab. Idan ka shiga sarf akwai masail a ilimin sarf. In ka shiga wato balaga akwai masail a balaga. In ka shiga qira'at akwai matsaloli a cikin qira'a. Hakan ka shiga sauran fannoni akwai masail hisabiya, masahib handasiya, masahib jabariya, masahib tadbiqiyya. Mas'aloli suna nan, kowace mas'ala tana da babinta da yawanta. Masail ilmiya, fiqhiyya, lugawiyya, ijtima'iyya, duka waɗannan mas'ala kenan mas'alo. Da an ce mas'ala shine wani abin da za a tattauna a kansa. An gane kalmar mas'ala yanzu ko? Wani abu da ake tattaunawa a kansa. Sai ce to sai jingina ta zuwa ga jahiliya. Wannan matsala da za a tattauna matsala ce ta jahiliya. In muka duba Alkur'ani an yi amfani da kalmar jahiliya sau huɗu. Ba zai kawo mana ta farko? Yadhunnuna billahi ghayra alhaqi dhannal jahiliya. Ashe akwai dhannul jahiliya, zargi da zato irin na jahiliya. Har Allah ana wannan, ka ji cewa Allah ba zai iya kaza ba, ko kuma ba zai kaza ba, ko kuma kaza da ya faɗa ko zai yiwu. Shine zannul jahiliya. Yadhunnuna billahi ghayra alhaq, suna wa Allah mummunan zato ba na gaskiya ba. Sai Allah ya ce zannul jahiliya. Ashe a zamanin jahiliya akwai masu irin wannan aqidar. Sai guri na biyu, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ashe akwai shiga ta tabarruji da mata suke yi, irin tabarruji na zamanin jahiliya. To ya tabarruji yake na zamanin jahiliya? Shigar banza. Duk inda mace za ta fita waje ta karya doka bakwai, to ta yi shigar jahiliya. Doka ta farko, kar ta bayyana tsiraici. Doka ta biyu, kar ta bayyana ado. Doka ta uku, kar ta bayyana ƙanshin turare, kowa yana ji. Doka ta huɗu, kar ta dinga rangwada muryarta tana kashe murya. Doka ta biyar, kar ta keɓanta da namiji a wani guri daga shi sai ita, halwa kenan. Doka ta shida, kada ta yi ikhtilaɗi, ta cuɗanya da maza da mata. Doka ta bakwai, kar ta gaisa da wani ya taɓa jikinta. Duk inda mace ta yi ɗaya daga cikin bakwan nan, to ɗauko ɗabi'un jahiliya. Kuma yanzu wanne ne ba a yi? In za a fita waje a yi riga, a yayyaga ta, a huhuda ta, a ɓaɓɓarka ta, a kekketa ta, a matse ta, a tsuke ta. Ko ina hammata ta fito, tudun mama ya fito, tudun baya fito, tudun ciki ya fito, ko ina. Wata ma saboda shara-sharan kayan sai ma za ka iya cewa siket ɗin da ta sa ko dress ɗin da ta sa ko rigar mama da ta sa ja ce ko fara ko koriya. Saboda shara-shara ana gano komai a waje. Kuma 'yan wani ce ko mata wani ko baba wani, kuma ba abin da ya dame shi. Wata in za ta fita sai ta bayyana tsiraicinta, nan za a yaga rigar a zo da ita iya nan, yadda ana tafiya ga mama a waje, a nan a yaga nan an ɗaga ka ga hammata a fili. To me rage? Gashi in ma an ɗaura ɗan kwali an lalleko da shi. To me rage kuma a buɗe? Tsiraici ya bayyana. Wata za ta fita sai ta yi turare wa kayan, ta yi wa jikinta turare, ta yi wa zanin turare, yadda in ta zo za ta wuce ta unguwar nan duk da muke karatun nan kowa sai ya ji ƙanshi. Ko ba haka ba? Wata in ta zo za ta shiga wani guri da kai ta sai namiji su kulle, ba wanta ba, ba ubanta ba, ba muharraminta ba, ba kowa nata ba, su shiga wani guri su kulle. To duk da suka kulle su biyu, shedan zai ce me ya kamata a yi ne? Mara kunya sai ya kai hannu ya taba ɗaya. Wata za a yi ikhtiladi wurin kamata yanzu a zauna gurin zaman mata daban saboda darajarsu, gurin zaman maza daban saboda darajarsu. Amma wani sai a ce cuɗanya, a ce kowa ya samu abokin zama, wani ya je zauna da mace, wani ya zauna da namiji. Ikhtiladi ana cuɗanya da juna. Sannan sai musafa, duk da aka gamu da mace ban biyar in baki biyar, ka gani abu ya ɓaci. In babaka ce ta baka bi kuka gaisa da babaka ko mataka ko yaka ko yanka, duk wannan ba wani abu. Amma kuma ka gaisa da mata wani, ina wace? To waɗannan matsalolin Su ne wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyatil ula. Sai ina kuma aka bar jahiliya? Afa hukumal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun. Ashe akwai hukumar jahiliya. Shi hukumar jahiliya, hukuncin zamanin jahiliya shine doka ce gata an yi ta, amma tana aiki ne akan mara ƙarfi. Ba adalci kenan. Doka ce gata an yi ta, amma ana amfani da ita akan mara ƙarfi. Akwai waɗanda suke sama da doka, akwai masu daidai da doka, akwai masu ƙasa da doka. Kuma doka ce ta san rai da son zuciya. Mutum ya haifi yarsa ya kashe, ya binne ta da ranta. Wai zalma udatu su'ila bi ayi zambin qutilat. Idza bushira bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi ala sa'a ma yahkumun. Allah ya ce suna binne 'ya'ya da ransu mata, suna kashe yara. Idan mutum aka haifa masa 'ya'ya biyar, sai ya duba waye marasa lafiya, waye mata, sai ya kashe ragowar, sai ya ɗau ragowar. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, la taqtulu auladakum min imlaq, khashyata imlaq min imlaq. Khashyata imlaq, kana tsoron talauci, min imlaq talaucin ya zo. Allah ya ce bai da kashe yaro ba. Qad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. Allah ya hana kisan kai, ya hana zubar da jini, kashe mata da ake, Allah ya hana, kashe yara da ake, Allah ya hana, kwacewa mata gado. Sai a ce in an tashi rabon gado ba mace. Allah ya ce ban yadda ba. Yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mislu hazzul unsayi. In an tashi aure ba a tambaya mace tana so ko ba ta so, sai dai ta ji an daura. Ce albikru tusta'azanu, a daina wannan. Yakka in zaka bari ta aure, in budurwa ce ka kira ta, in ita ta kawo ko kai ka kawo ko wani ne ya zo, ta hannunka ya zo ko ta hannunta ya zo ko wani ya kawo shi, sai ka kira ta sun zauna. Kai zauna ka shawo kanta, in ta yarda sai in baka. Ko? Kai kuma ka sai da zaka shawo kanta dama, da ƙarya da gaskiya da daidai da ba daidai ba, ka sai da zaka yi. Ya baka sati, yaya ka shawo kanta ta yadda? Eh baba mun daidaita. To ke zo yaya, ya miki ba matsala? Eh kafa ki ce na miki dole. A baban na so. To shikenan, Allah ba ku zaman lafiya. Kawo sadaki a daura muku aure. Shikenan an gama. Idan buzawara ce kuma sai ka ce to tsaya, kin taɓa yin aure, inda daɗi kin sani, inda wahala kin sani, in mijinki na kirki ne kin sani, in ba na kirki bane kin sani, zaɓo miji da kanki ki kawo min, in ya dace in ɗaura muku aure. Ke ba miki dole ba, ke za ki kawo miji da kanki, aure ne kawai ba za ki ɗaura wa kanki ba. Ni kuma in duba ga ya dace in baki abinki, ku je ku karata. An zauna lafiya. Wa wasayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. In an kawo sadaki sai iyaye su rabe. Allah ya ce ban yadda ba. Wa atun nisaa saduqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakin su dole. Wa ataytum ihda'unna qintaran fala ta'khuzu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuzunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum misaqan ghaliza. Duba adalci na Allah. Duk abin da ake a zamanin jahiliya aka hana. Mutum ya zo ya sa gunki a gaba ya ce ya kai wannan gunki, zan yi tafiya, zan ban maka riƙon iyalaina, kuma ni zan yi tafiya, ka kula min da iyalaina, ka kula da kanka, kuma ka kula min da tafiyata. Ba abin da ya fi wannan wauta. Kuma ka bar shi a ɗaki ka kulle shi kai tafiyarka. Aka ce wannan wauta ce, wannan jahiliya ce, a daina wannan shiriritar. In mutum zai tafiya sai je samu tsuntsaye da sassafe za ka fito, tsuntsaye suna kan bishiya, sai ka je ka yi ihu a gindin bishiyar, sai ka ga in sun tashi ina suka yi. In sun yi gabas to tafiya tana da kyau, in sun yi yamma sai ka koma gida. Ya ce ba kyau, tunda tsuntsayen nan da na firgita su da safe sun yi nan to ya nuna akwai alheri, sun yi nan ba alheri, sai mutum ya koma gida. Aka ce a daina, ba kyau, wannan camfi ne, ba kyau, a daina, a daina shirka, a daina camfi, a daina bid'a. To duk zamu ji waɗannan matsalolin, malam zai kawo mana su ɗaya bayan ɗaya har zuwa 120 waɗanda ake yi. Kun ga ashe abin da yawa ai. To shi yasa ya kira su masai. Sai guri na huɗu da aka ce jahiliya ina ne? Hamiyatal jahiliya. Ko hamiya. Me yasa aka kira ta hamiya?
Ta'assufanci, ƙabilanci. A zamanin jahiliya in ka taɓa mutum ɗan uwa sai ku shekara 40 kuna faɗa. Akwai yaƙin basusa da aka wanda ake kiransa yaƙin basasa. Rigima ta fara ne daga kuciya, ƙwan kuciya, wata taguwa ta taka. Shi kuma kuciyar ta yi ƙwai ne a inda shi ya hana jama'a su shigo gurinsa ne. Sai kuciyar ta zo ta yi ƙwai, sai yake ganin wannan kuciyar tunda ta zo cikin gonarsa ta yi ƙwai, to shi ta ba ajiyar ƙwan. Wanda ya taɓa kuciyar nan ya taɓa shi. Ita kuma wannan ta saki taguwar ta basusa, ta saki taguwar ta, ta je ta taka ƙwan. Da ta taka ƙwan, ya zo ya tarar da ƙwan ya fashe, ya ce wa ya fasa ƙwan nan? Aka ce taguwar basusa ce ta taka ƙwan nan ya fashe. Ya ce ina taguwar? Aka ce ga ta ne, ya je kashe taguwar. Ita ko basusa sai ta je danginta ta ƙwalla ihu, na shiga uku na lalace, yanzu a ce ina da ƴan uwa irin ku, ina da dangi irin ku, ina da maza irin ku, ina da jarumai irin ku, ina da dangi irin ku, ina da masoya irin ku, ina da na kusa irin ku, a ce wani ya kashe min taguwa, a ce ba wanda zai iya ɗauko min fansa, na shiga uku. Suka ce kwantar da hankalinki, duk wanda ya taɓa ki mu ya taɓa. Sai ya je ya kashe Kulaib ɗin, shi sarkin Jassas dan uwanta ne, ya je kashe sarkin Kulaib akan ya kashe taguwa. Su kuma wannan suka ce yanzu mu wani ya zo har gida ya kashe mana sarki. Suka ce a je kowa a garin ka a bashi da rai. Suka je garin suka dinga kashe mutane, suka dinga kashe mutane, da mata da yara da tsofaffi, kowa in dai kai dan kabilar wancan kabilar ita wannan basus ne sai an kashe ka. Da jama'a Laraba suka ga kisan yayi yawa, sai suka ce a zo a yi sulhu. An kashe muku ɗaya, yanzu kun kashe su da yawa da yawa da yawa, ya isa haka, me kuke so yanzu a daidaita? Suka ce ɗan uwanmu muke so da ransa. Sulhu kuke so a yi? Suka ce a dawo mana da sarkinmu da ransa. Aka ce wannan ba zai ba. Suka ce to shikenan, sai sun zama babu irinsu a duniya. Sai da aka shekara 40, wannan su kai hari, wannan su kai hari, wannan su kai hari, wannan su kai hari. Hamiyatal jahiliya kenan. La yasaluna akahum hina yandabuhum fin na'ibati ila ma qala burhana. Qaumun iza sharru abdana jizaihi alaihim daru alaihi zurafatin wa hudana. Da ka ce ihu to ba za a tambaye ka me ya faru ba, me kai me aka yi maka, kawai za a zo a taimaka maka ne kawai. La yasaluna akahum, in dan uwansu ya ihu ya ce yana neman taimako, ba za su tambaya me ya faru ba, dan uwansu ne ya ihu, to wancan ne mara gaskiya. Hamiyatal jahiliya. To duk waɗannan abubuwan su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo takawa burki, ya gyara halayen mutane, ya gyara ɗabi'un mutane, ya gyara aƙidan mutane, ya gyara ibadan mutane, ya gyara halayen mutane, ya maida mutane nagartattu. Waɗancan mutanen da da suke da wannan halin suka dawo, mutum sai ya ce ina da mata biyu, bari in saki ɗaya ka aura. Ka yi baƙo, mutum ya ɗauko dukiyarsa gaba ɗaya ya baka. Sai da ta kai saboda ‘yan uwantaka a musulunci an fara gado, sai da musulunci ya dakatar. Sai ce kai dan uwana ne, makoci na, to in na mutu a saka cikin magada. Saboda yan uwantaka da san juna. Wa yu'thiruna ala anfusihim, Allah iya be su da wannan. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To kun ga yi shi yasa duk masana da masu rubutu suka ce babu wanda ya zo ya ci nasara ya gyara ɗan adam, ya gyara halin ɗan adam, ɗabi'a ɗan adam, tunanin ɗan adam, lissafin ɗan adam irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadhihi umurun khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma alaihi ahlul jahiliyyati alkitabiyina wal ummiyina. Mala ya ce waɗannan al'amura da zan lissafo gudan 120 su ne waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saɓa wa mutanen da ya tarar a zamanin jahiliya, da kuma waɗanda suka mallaki, waɗanda aka ba su littafi guda biyu, Yahudu da Nasara, da kuma maguzawan Qurayshawa da sauran ƙasashen duniya. Kenan haman haji uku ne: Yahudanci, Nasaranci, maguzanci. Kisa ce in ka bar ɗanka baka gina masa tarbiya ba, zai tashi da ɗayan ukun nan.
Kullu mauludin yuladu alal fitrati fa abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Kowane abin haihuwa ana haihuwansa lafiyayye, da aƙidarsa da tunaninsa duk lafiyayyu ne, da jikinsa duk lafiyayye ne, amma zai gurɓace ne in ya faɗo hannun gurɓatattu. In iyayensa suke yahudanci sai ya koya, in suna nasaranci ya koya, in suna maguzanci ya koya. Ta ya zama ba maguje saboda iyayensa maguzawa ne, ko ya zama ba nasare ko iyayensa nasara ne, ko ya zama ba Yahudi saboda iyayensa Yahuda ne, ko aƙida Yahuda ko ta nasara ko ta maguzanci. To shi yasa a cikin Alƙur'ani ai addu'a da muke kullun, ihdinas siratal mustaqim, ai tafarkin da muke roƙon Allah ya ɗora mu akai shine tafarkin allazina an'amta alaihim, wanda kai musu ni'ima, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, ghairil maghdubi alaihim. Al maghdubi alaihim yahudu, dalin nasara. Kenan tafarki, ko ka bi tafarkin annabawa, ko ka bi tafarkin yahudu, ko ka bi tafarkin nasara, ko ka bi tafarkin maguzawa. To me ya zaka gane akan tafarkin yahudu kake? Da abu ɗaya ne: in dai kana karatu ko na hadisi ko na ƙur'ani ko na fikihu ko na aƙida ko na tauhidi, ko in dai baka aiki da shi, kawai kai ba yahude ne. Saboda duk karatunka ba za ka kamo ba yahude ba, amma abin da ya cuce shi rashin aiki. Akwai ilimi, ya alamuna zahira min alhayatid duniya wa adallahu Allahu ala ilm wa laqad ikhtarnahum ala ilmin ala alalamina. Sun fi kowa karatu a duniya, amma ba sa aiki da shi. Duk na cuta ne, duk na zamba ne, duk karatunsu na damfara ne. Zaka duk wanda ya yi amfani da karatunsa, ko kai masanin Qur'ani ne, ko masanin hadisi, ko fiqh, ko tauhidi, ko aqida, ko sunna, ko ɗariƙa, ko ƙungiya, ko me kake yi, in dai wannan abin naka baka aiki da shi yadda yake, to ka zama mai halin yahudu, masu karatu ba aiki. To ya zaka gane kai ba nasare ne? Shine baka karatu. Wanda ya ƙi karatu ya zauna keke ta morewarsa kawai, abinda duk kwakwalwarsa ta lissafa masa shine daidai, aiki da jahilci. To shi kuma wannan shine nasara. Su nasara ba sa karatu, sai dai duk abin da aka ce musu sai su believe. Don kai ma ka zauna baka karatu, baka zuwa makaranta, baka tambayar hujja da dalili, duk abin da aka zubo maka sai kai believe ka ɗauka. To wannan kai kuma ka zama ɗan tafarkin nasara. To za ka gane kuma kai ba maguje ne, ko ka bi tafarkin maguzawa, ko da baka maguzancin amma halittarka da ɗabi'arka da halinka da yanayinka na maguzanci ne. Jifatun bil laili himarun bin nahari alimun bid duniya jahilun bil akhirati. Da ka haɗa siffa hudun nan, to ka zama ba maguje. Jifatun bil laili, da daddare bacci kawai yake yi. Himarun bin nahari, jaki ne da rana. Alimun bid duniya, ya san duniya. Jahilun bil akhirati, ba ruwansa da harkar lahira. To ka zama ba maguje. In dare ka hau gado, rana tai kuma ka fita nema. Daga nema abinci sai bacci, ci da sha da bacci da jima'i, su kaɗai ne a rayuwarka, su suke faranta maka. Ha? To me amfani mutum? Ka gani kama ana kiwata ulaka kal an'am bal hum adall. Allah ce waɗannan da su da awaki da tumaki da shanu da raƙuma layin su ɗaya. Yadda ake kiba waɗancan a yanka su, duk tausayin da kake tunki a ƙarshe me ne? Duk kiwon da kake wa rago ba na Allah da Annabi ba ne, ba na tausayi ba ne. Matsa shi kanka ji yayi kiba ka kai shi kasuwa a sayar a yanka. To kaga yana kibanta kansa dan ya shiga wuta. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna wa lahum azanun la yasma'una biha. Allah ya ce ga kunne ba na ji ba, ga ido ba na gani ba, ga zuciya ba ta fahimta ba. Ulaka kal an'am bal hum adall ulaika humul gafilun. To zaka gane akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam kake da sahabbai, al-imanu wal ikhlasu wal mutaba'a. In baka da ukun nan, wallahi ai maka kabbara huɗu, ai maka jana'iza. Ba ka mutu ba ne, amma rayuwarka ta mutu. Akwai wanda zai wani ɓangare nasa zai mutu kafin shi ya mutu. Al-imanu, in dai baka da imani, wal ikhlas, baka da ikhlasi, abin da kake ba dan Allah kake ba, Wal mutaba'atu, abin da kake baka kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka mutu. Kowane ɗaya a cikin ukun nan in ba shi ba tafiya. In ba imani ai ba ma addinin gaba ɗaya. In ba ikhlasi, duk aikin da kake a gurin Allah rusasshe ne. Wa man arada al-akhirata, arada al-akhirata me kenan? Ikhlasi. Wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Sa'alaha sa'yaha aikin kenan. Arada niyya, sa'alaha sa'yaha aiki, wa huwa mu'minun imani. To fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wannan su ne ake yaban aikin su. Amma aiki ba imani, ba ikhlasi, ba mutaba'a, to ya rushe. Faqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Man kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Haka waɗannan su ne guda uku. Kullum ka dinga auna kanka da su. Abinda kake dan Allah kake yi, abinda kake haka manzon Allah ya koyar ko ya ce ayi ko ya ga ana yi bai hana ba. Sannan kana da imani cewa wannan abin haka yake a musulunci, ka yi imani da Allah da manzansa da ranar lahira. Mimma la gina lil muslim an ma'arifatiha. Mala ya ce wannan abun fa ba yadda zaka yi kana musulmi ma ka ce baka san su ba. Sai dai ka san su ta wata hanya, ta wata hanya, ta wata hanya, amma a dunkule haka ya kamata ka san su. Fadiddu yuzhiru husnahu diddu wa bididdiha tatabayyanu al-ashiya'u. Bala ya ce da kishiya ita take bayyanar da kyan kishiya, da kishiya al'amari yake bayyana. Ma'ana kullum opposite ɗin abu shi ke nuna ɗayan yaya yake. In an ce sama, opposite ƙasa, ko? In an ce haske, opposite ɗinsa duhu. In an ce sunna, opposite ɗinta bid'a. In an ce tauhidi, opposite ɗinsa shirka. In an ce ilimi, opposite ɗinsa. In an ce adalci, opposite ɗinsa ko jahilci, ko zalunci, ko zalunci shine kishiyar adalci. In an ce gaskiya, kishiyarta, ko? In an ce daidai, kishiyarsa ba daidai ba, ko? In an ce aljanna, kishiyarta wuta. Haka abubuwan suke ta tafiya. To shi yasa mala ya ce in ka san kishiya zaka gane kishiyar. Ma'ana ka gane marasa kyan, to ta hanyar su zaka gane masu kyan. Fa ahammu ma fiha, ya ce mafi mahimmanci a cikin matsalan nan guda 120 da mala ya tattauna, ya ce to mafi mahimmanci ahammuha ma fiha, abin da ke cikinta, wa ashadduha khataran, mafi hatsari shine adamu imanil qalbi bima jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam. A ce zuciyarka bata yadda da abin da Allah ya aiko manzo Allah da shi ba, ka taɓi, ka shiga uku, ka lalace. Zuciyarka bata yadda da Allah ya aiko manzon Allah ba, ko zuciyarka tana shakka akan aiken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko zuciyarka tana jefa alamar tambaya akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko zuciyarka tana jefa tambaya akan Qur'anin da manzo Allah ya zo da shi, ko zuciyarka tana jefa tambaya akan hadisan da suka inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko zuciyarka tana jefa tambaya akan lahira, ko akan sikeli, ko mizani, ko siradi, ko tambayar kabari. Zuciyarka duk tana da tambaya akan, tana da tuhuma ko shakka ko rashin yadda akan waɗannan, to kana cikin hatsari. Zuciyarka bata gamsu ba kenan. Faizan dafa ila zalika istihsanu ma alaihi ahlul jahiliya tammatul khasaratu. Mala ya ce bayan rashin imani sai kuma aka samu kana ga wani abin da ake a zamanin jahiliya da manzon Allah ya hana yana da kyau. Manzon Allah ya hana abu, ka zo ka ga yana da kyau, kuma ga zuciyarka ba ta da imani. Mala ya ce to asara ta gama tabbata. Kenan babban abin da zai tabbatar maka da asara, malam ya ce na farko zuciyarka ta ƙi yin imani da manzon Allah. Abu na biyu, abin da shari'a ta hana ka ga yana da kyau. Kenan kana ganin kyan abin da shari'a ta hana, to za ka dinga ganin rashin kyan abin da shari'a ta sa a yi. Shi yasa duk gabanka da mutum, duk faɗanka da mutum, duk rashin fahimtarka da mutum, kada ka soki wani abu da yake wanda ka san shari'a ce ta ce a yi.
Na'am? Yawwa. Sawa'un ɗariƙa yake, izala yake, shi'a yake yi, Kala Kato yake yi, waye yake yi, in dai yayi wani abu daidai na shari'a, to sai ka ce wannan abin daidai ne. Ba dan shi ba, sai dan abin daidai ne. To akwai mutumin da shi in daidai ya zo daga wanda ba su da ra'ayi ɗaya, to tun da ra'ayinsu da mutumin ba ɗaya ba ne, to wannan daidan ma ba daidai ba ne. An samu matsala. I'rafil haqqa ta'rif ahlahu. Ita gaskiya ba ta da ƙungiya, ba ta da mutum. Gaskiya gaskiya ce, a hannun kowa take. Kuzul haqqa la yadurruka min ayyi wi'a'in kharaj. Ka karɓi gaskiya ko a bakin wa ta zo. Za ku ji wani abu da ya zo a Sahihul Bukhari mai ban mamaki. Labid mawaƙi ne na zamanin jahiliya wanda bai imani ba, amma ya faɗi wani baiti. Rabin baitin gaskiya ne, rabin baitin ba gaskiya ba ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki baitin farko, ɗan ɗangon baitin, ya ce asdaqu kalimatin qalaha sha'ir ala kullu shay'in ma khalallaha batilu. To rabin baitin kuma wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Sai Annabi ya watsi da wannan na banzar, ya ɗauki farkon, ya ce mafi gaskiyar mawaƙi, kalmar da mawaƙi ya faɗa ita ce kalmar da Labidu ya faɗa. Waye Labidu? Mawaƙi ne a zamanin jahiliya. Sai ya faɗi gaskiya a waƙarsa, sai manzo Allah ya ce wannan gaskiya ce. Na'am? Asdaqu kalimatin qalaha sha'ir ala kullu shay'in ma khala Allah batil. Duk abin da ba Allah ba, ce tafi saurari. Sai kuma a rabin baitin sai ya ce wa kullu na'imin la mahalata, duk wata ni'ima sai ta gushe. To wannan kuma kuskure ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan nabiyin ba, sai ya ɗauki gaskiyar da abin da mutumin ya faɗa, sai ya watsi da gaskiyar ƙarya. Da Yahudu suka zo suna kasuwanci, a cikinsu akwai na kirki, akwai waɗanda ba na kirki ba. Mai Allah ta'ala ce? Wa minhum man in ta'amanuhu biqin tsari yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanuhu bidinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'im. Yace a cikin Yahudu akwai wanda ka ɗauki malala gashin tinkiya na kuɗi ka bashi, zai dawo maka da su, kwabo ba zai ciwo ba. A cikin Yahudu kuma akwai wanda in kwabo ya shiga hannunsa, Allah ya ce ba zai dawo maka da shi ba, sai ka tsaya, sai an tsaya, ko a yi rigima, ko a tafi kotu, ko a ɗau lauya, ko a ta ja in ja kafin ya fito. Kwabo fa, kuma duk a ƙabila ɗaya, a jinsi ɗaya, a jama'a ɗaya, amma Allah iya bi wasu da cewa sun fi kowa amana a cikinsu, waɗanda sun fi kowa rashin amana kuma a cikin jama'a ɗaya. Ashe kaga ba za ka zo ka kalli jama'a ka ce duk jama'an nan ba su da kirki ba, saboda marasa kirki ba sa wakiltar masu kirki, masu kirki ba sa wakiltar marasa kirki. Idan aka samu wata ƙabila a cikinta wani ya yi rashin kirki, duk 'yan ƙabila ne suka yi? Idan aka samu wata ƙungiya, mutum ɗaya a cikinta ya rashin kirki, duk 'yan ƙungiyar suka yi? Idan aka samu wani addini, a cikin addinin wani ya yi rashin kirki, duk addini ne suka yi? Ba addini ne suka yi ba. Shi yasa dan kaga musulmi ya yi rashin daidai, kar ka ce duk musulunci haka yake. In ka haka ba kai mana adalci ba. Kansa ya wakilta a musulunci ba, ba mu ya wakilta ba. In ka samu wani ba Yahude ya yi rashin daidai, ba za ka ce duk Yahuda haka suke ba. Ko ka samu ba Nasare ya yi ba ka ce duk haka suke. Ko wani ɗan ɗariƙa ya ba daidai ba ka ce duk haka suke. Ko wani ɗan izala ya ba daidai ba ka ce duk haka suke. To wannan kai baka san me adalci ba, kuma ba adalci duniya ba ta tsaya ba. Ba ta tsaya ba. To shi ne abin da malam ya faɗa. Yace in ka rasa biyun nan, to asara ta tabbata. Sannan sai ya ce ƙala Allahu ta'ala, to ya fara kafa hujja da aya ɗaya. Mun ce aya 70 malam ya kawo, to ga ta farko nan cikin Suratul Ankabut, aya ta 52: wallazina amanu bil batili wa kafaru billahi ulaika humul khasiruna. Istinbadin da ke cikin ayan nan su ne abubuwan da malam ya faɗa. Na farko, wallazina amanu bil batili, wanda ya imani da me batil? Abinda shari'a ta hana.
Wa kafaru billahi, kuma ya kafirce wa Allah. Ko sai Allah ya ce ulaika humul khasiruna. Kun ga da malam ya ce mafi girman mas'alan nan a cikin guda 120 shine mutum ya fada cikin rashin imani da Allah da kuma kallon mummunan abu a matsayin kyakkyawa. Mummunan abu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hana shi, kai kuma sai ka zo ka dinga masa kallon abu ne mai kyau. Dan me za a hana? Yanzu akwai waɗanda idan suka je suka shawo irin aƙidin nan nasu na turawan yamma, sai ka ga haka kawai dan kana da siffa addini sai mutum ya sa maka kyama. Ba kuɗinsa ka ci ba, ba aure kuka nema ka kada shi ba, ba laifi kai masa ba. Wani da ya ganka da shigan musulunci kawai sai ya ji baya son ka. To me yasa? Ko da misali ya gamu da wani mai irin wannan shigar ya masa ba daidai ba, bai kamata ya duk masu irin wannan shigar kuɗin gora ba, ko? Bai kamata ba. To shi yasa wannan yake da muhimmanci. Da haka Allah ya tsare mu daga ganin kyan abin da shari'a ta hana ko ganin munin abin da shari'a ta ce a yi. Da haka mu a gurinmu duk abin da Allah ya ce a yi mai kyau ne. Duk abin da Allah ya ce a bari to dan ba shi da kyau ne ko ba shi da amfani ne. Shari'a ba za ta samu mu yi abin da ba shi da amfani ba, kuma za ta hana mu yin abu mai amfani ba. Kuma shari'a ba za ta sa mu yi sharri ba, ko ba za ta hana mu alkhairi ba. Da haka alheri duka ya tabbata a cikin abin da shari'a ta ce a yi, sharri ya tabbata a cikin duk abin da shari'a ta hana. Masalaha cikakkiya da masalaha mai rinjaye tana cin abin da shari'a ta ce a yi. Sharri cikakke da sharri mafi rinjaye ya haɗu akan abin da shari'a ta hana. Da haka wanda ya ɗauki shari'a a matsayin ma'auni, wato abin da Allah ya ce, abin da manzo Allah ya ce shine ma'auni, wallahi za a zauna lafiya. Duk abin da kake gani mai kyau, wallahi manzo Allah ya zo da shi. Shi yasa wata ran sai mutum ya gama bayani, ya gama bayani, ya gama bayanin zuga wani abu, ya ce ya wannan da akwai shi a musulunci. Ta ina an gan shi? Sai ce kaza da kaza da kaza, ai su ne irin wannan ɗin. Ce to ta mu san akwai irin wannan a musulunci ba, har muka gano wani yake burge mu. Ba kaga wannan duk rashin fahimta ne. To muna fata Allah ya ba mu sa'a. A nan za mu tsaya, ko mas'ala ɗaya ba mu shiga ba. Ko da yake mala ya ce ga ɗaya tak, wato kenan mun yi mas'ala ɗaya ko, amma dai bai mata raƙam a matsayin ita ce ta ɗayan ba, sai ya ce almas'alatul ula. Kenan wannan ala kora ne malam ya bayar cewa ahammuha fa ahammu ma fiha wa ashadduha qataran adamu imanil qalbi bima jaa bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, fa idan dafa ila zalika istihsanu ma alaihi ahlul jahiliyyati tammatil khasaratu, kama qala ta'ala wallazina amanu bil batili wa kafaru billahi ulaika hum. Maimakon su akasta waɗanda suka yi imani da Allah suka kuma kafirce wa baɗil, sai kuma su kuma suka yi imani da baɗil suka kafirce ma Allah, suka yi akasin abin da ake buƙata. To Allah ya raba mu da asara, sawa'un asara ce a duniya ko asara ce a lahira ko asara a nan ko a can, Allah ya tsare mu gabaki ɗaya.